Duniyar ban dariya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Duniyar Ban Dariya, wanda zai riƙa zo maku insha Allah duk safiyar ranar Asabar da kuma safiyar ranar Laraba idan Allah ya sa muna da rayuwa. Wani mutum ne ya bar matarsa ya tafi neman kuɗi cikin duniya. Matarsa marainiya ce, a kwana a tashi kwatsam sai ga mijin ya dawo gida. Matar ta haƙura bisa tunanin mijin nata ya rasu. Dawowarsa ta yi kyau, sai dai bai zo da komi ba, shi ne ya ɗan huta. Matar ta tambaye shi, "Malam, har ina ka je ne?" Sai ya ce, "Lahira." Sai matar ta ce, "Ashe ka samu ganin iyayena." Sai mijin ya ce, "Ai ban je unguwar 'yan wuta ba." Wani basakkwace ne ya je Kano cirani, sai ya sayi babur domin yin acaɓa. Wata rana sai ya biyo a titin da ba a bi, sai sojoji suka tare shi suka ƙwace mabuɗin babur ɗin suka kai wa babbansu. Ashe basakkwace na da wani mabuɗin aljihunsa, sai da ya faki idanun sojojin sai ya ɗauko ya sa a babur ɗin. Kafin ya tashi babur sai ya ƙwala wa babban cikinsu kira ce, "Oga, mabuɗin da ka sa aka ƙwace a gona, na baka ka je ka kai wa gyatumarka." Sai ya buga babur don ya gudu, har sau 9 babur ya ƙi tashi. Sai ya ce, "Asha, babu batu yau." Sai ya kafe babur ya fara tsallen kwaɗo tun kafin oga ya ƙaraso wurinsa. Wani Bafulatani ne ya sayar da shanunsa, sai wani malamin tsibbu ya ji labari. Ya je gidansa ya sa aka yi masa sallama. Bayan sun gaisa, malamin nan ya ce, "Dama wani abin alheri ne na zo maka da shi." Bafulatani ya ce, "Wane irin alheri?" Sai malamin ya ce, "Ka kawo dukkan kuɗinka, zan yi maka addu'a da roƙon Allah ya maida ka sarkin Kano." Sai Bafulatanin ya ce, "Ba zai yiwu ba." Malami ya ce, "Allah fa za a roƙa." Bafulatani ya ce, "Kai, amma dai malam za ka takura wa Allah." Wani mai cutar mantuwa ne ya je wurin likita ya ce masa yana fama da cutar mantuwa, ko me aka faɗa masa sai ya manta. Sai likitan ya tambaye shi tun wane lokaci yake fama da cutar, sai ya ce, "Wace cutar kuma?" Ma'ana har ya manta. Wani ɗan damfara ne ya zo wucewa ta wajen da ake saida motoci, sai ya ga wata motar mai kyau ta burge shi, da alama kuma motar tana da tsada. Ɗan damfarar nan ya shiru, sannan ya fara nazarin hanyoyin da zai bi ya je ya damfari masu motar ba tare da ya sha wata wahala ba. Bayan lokacin da ya ɗauka yana nazarin, sai kawai ya ɗauki jakarsa ya tunkari ofishin 'yan sanda. Ko alama ba za ka ce wannan ɗan damfarar yana da wata muguwar aniya ba, domin sanye yake cikin sutura ta alfarma. Cikin yanayin girmamawa, 'yan sandan da ke cikin ofishin suka fara tarbarsa. Ganin haka sai wannan ɗan damfarar ya dube su ya ce, "Kai, ina mai gidan naku yake?" Cikin hanzari da zumuɗi, ɗaya daga cikin waɗannan 'yan sandan ya nufi ofishin ogan ya sanar da shi cewa yana da babban baƙo. Ogan ya ce a shigo da shi. Aka yi masa iso ya shiga wurin ogan suka gaisa. Daga bisani kuma ya ci gaba da sanar da wannan ogan 'yan sandan dalilin zuwansa. "Ranka ya daɗe, ni baƙo ne, na zo ne sayan mota ne a wani wurin saida motoci da ke can cikin gari. Amma tun daga saukata a tasha na ga wasu waɗanda ko alama ni ban yarda da su ba, kuma duk inda na bi sai na haɗu da su. Ganin cewar akwai kuɗi a jakata, wasu masu yawan gaske, hakan ya sa na fara tunanin ko ɓarayi ne." Jin maganar kuɗi sai wannan ogan na 'yan sanda ya ƙara gyara zamansa ya dubi wannan mutumin ya ce, "Tabbas ka yi farar dubara da kai tunanin ka zo ka sanar da mu. Dama mu jami'an tsaro irin ku muke so, waɗanda zaran sun ga mutanen da ba su aminta da su ba to a sanar da mu. Yanzu me kake so a yi maka? Za mu je mu nemo su ne ko kuwa zan haɗa ka da wasu jami'an mu don su yi maka rakiya zuwa wurin da za ka sayi motar?" Ɗan damfarar nan ya ɗan yi shiru, daga bisani ya dubi wannan ogan na 'yan sandan ya ce, "Ranka ya daɗe, ba da za a haɗa ni da wanda za ya raka ni wurin da zan sayi motar da na so hakan, saboda ina da uzuri sosai a gabana." Jin hakan sai wannan ogan Sai wannan ogan na 'yan sanda ya ƙara gyara zama, sannan ya dubi wannan mutumin ya ce, "Ok, muna ba da duk wani jami'i guda akan ₦20,000, sannan kuma idan kun gama to za ka sallame shi da 10,000 na zirga-zirga." Ɗan damfarar nan ya shiru, sannan ya ce da wannan ogan 'yan sandan, "Ba wani sauƙi ranka ya daɗe akan haka? Haba Alhaji, a hakan ma na yi maka sauƙi. Idan kuma har kana ganin ba za ka iya ba, to kana iya tafiyarka." Ogan 'yan sanda ya ce da wannan ɗan ogan ɗan sanda ya ce ma wannan ɗan damfaran, "Ba komai ranka ya daɗe, ga 20,000 ɗin." Ya ɗauko kuɗi ya ba ogan 'yan sandan, shi kuma ya sanya hannu ya amshe su ya zura aljihu. Sannan ya kwaɗawa ɗaya daga cikin 'yan sandan nan da ke waje kira. Bayan ya shigo, sai ogan 'yan sandan ya ce da wannan mutumin kurtun ɗan sandan, "Kai za ka raka wannan ogan nawa zuwa sayan mota." Wannan kurtun ɗan sandan ya amsa da cewa, "Okay sir." Haka suka kama hanya suka nufi wurin da ake saida motoci. Wannan ɗan damfara yana ta gaba, shi kuma ɗan sanda yana biye da shi a baya rataye da jakar wannan ɗan damfarar. Mutanen da ke wurin sai farin ciki don ganin babban mutum ya zo sayan mota a wurinsu. Manajan wurin sai da motocin ya tarbe sa cikin sakin fuska, sannan ya nufi ofishin nasu. Bayan sun ɗan huta, sai wannan ɗan damfarar ya ce yana buƙatar mota ne. Suka fito tare da wannan manajan da kuma kurtun ɗan sandan nan, suka tunkari ɓangaren da motoci suke jere. Ɗan damfarar nan ya fara duba ɗaya ɗaya bayan ɗaya har ya isa wurin wannan motar da ya gani yana so. Ya ƙara kallon ta, sannan ya ce da manajan, "Ta yi." Aka kawo masa makullin mota, ya shiga, ya sa makulli ya tada. Ya ji sautinta, ya kalli ɗan sanda ya ce, "Mota ta yi ko?" Ɗan sanda ya ce, "Yes sir." Nan fa suka sake komawa cikin ofis, shi kuma ɗan sanda yana waje. Aka daidaita ciniki. Ɗan damfara ya dubi manaja mai saida motoci ya ce, "Lallai wannan mota ta yi mani yadda nake buƙatar motar. Yanzu zan ba da kuɗin mota domin na zo da su cikin wannan jikka da ka gani wurin mai tsaro na. Amma kafin nan, idan ba matsala, zan so na ɗan zagayo da ita cikin gari domin na ƙara jin lafiyarta. Idan har ba damuwa, kana iya haɗa ni da wani daga cikin mutanenka." Manaja ya ce, "Haba ranka ya daɗe, tunda ga mai tsaron ka nan tare da mu, ai ba sai mun haɗa ka da wani ba. Don wannan ba matsala, ka je kawai ka dawo." Ɗan damfara ya fito ya dubi wannan kurtun ɗan sandan ya ce masa, "Yauwa, ka ɗan tsaya nan, zan je na zagayo da motar." Ɗan sanda ya ce, "Okay sir." Ya tada motar ya yi gaba abinsa. An yi wani gawurtaccen sarki wanda yake da wata babban masarauta wacce sauran masarautun da ke maƙwabtaka da shi suke matuƙar shakkarsa da tsoronsa saboda irin ƙarfin dakarun da waɗannan masarautar ke da shi. Ko kaɗan mutanen cikin wannan masarauta ba sa jin daɗin gudanar da harkokin rayuwarsu saboda irin dabaibayin da zaluncin da wannan sarki ya ɗaure su da shi. Ko alama sarkin nan baya tausayin talakawansa, bare kuma har ya taimaka masu, kuma haka yake mulkar su yadda ya ga dama. Kai idan har sarki ya ga wani abu da yake buƙata a wurinsa, sai kawai ya aika dakarunsa su amso masa wannan abun. Kai saboda tsananin zalunci irin na sarki, hatta dakarunsa ba su tsira daga zaluncinsa ba. A cikin wannan masarauta akwai wani babban malami mai matuƙar hikimar rayuwa. A koda yaushe yana nuna wa sarki wannan halayya ta danniya da yake nuna wa talakawansa ba ta da amfani kuma bai kamata ba. Da yake sarki yana shakkar wannan malamin, sai ya nuna masa za ya daina, amma bayan 'yan kwanaki kuma sai ya koma zaluntar al'ummarsa. Ana cikin irin wannan yanayin sai talakawa suka fara bijirewa umarnin sarki. Sannu a hankali jama'a na nuna halin tawaye ga sarki, ciki kuwa har da wasu daga cikin dakarunsa. Hankalin sarki ya fara tashi ganin jama'a na neman juya masa baya. Nan da nan ya kira taron gaugawa domin neman shawara daga sauran 'yan majalisarsa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fada ta cika maƙil da jama'a. Bayan ɗan lokaci sarki ya fito daga cikin gida ya zauna. Bayan kowa ya natsu, sai sarki ya dube sa ya fara jawabi da cewa, "To, dalilin kiran ku a nan shine domin neman shawara akan yanayin taɓarɓarewar wannan mulkin nawa. Zan so kowa ya bani shawara." Bayan sarki ya gama jawabi, sai kowa ya yi shiru har ya zuwa wani lokaci babu wanda ya iya cewa ƙala. Zuwa can sai wannan malamin ya numfasa, sannan ya dubi sarki ya ce, Ya mai martaba, ka sani cewa duka waɗannan matsalolin da ake fuskanta a wannan masarauta mutum ɗaya ne ya haifar da su. Sarki ya ƙara gyara zamansa sannan ya dubi wannan malami ya ce, wane ne wannan mutumin? Malami ya dubi sarki ya ce da shi, wannan mutumin yanzu haka ina da hotonsa a gidana. Idan mai martaba ya aminta, yanzu na tashi na je na ɗauko wannan hoto domin a gan shi, sai a san yadda za a shawo kan matsalar. Sarki ya ce da malami ya tashi ya je gida ya ɗauko wannan hoto. Cikin sauri malamin nan ya tashi ya nufi gida, bai ɓata lokaci ba sai gashi ya dawo ɗauke da hoton nan a hannunsa. A lokacin kuma fada ta ƙara cika maƙil, kowa yana son ganewa idanunsa wannan hoton na wannan mutumin wanda ya kawo waɗannan matsaloli a cikin ƙasa. Malami ya samu wuri ya zauna, sannan daga bisani ya gabatar da wani madubi a gaban sarki. Ƙaton madubi ne ya miƙa wa sarki tare da faɗar cewa, ranka ya daɗe, wannan shine ummul aba'isin wanzuwar wannan matsalolin a cikin wannan ƙasa. Cike da mamaki sarki ya amshi wannan madubi tare da ƙura masa idanu. Sarki ya duba bai ga kowa ba a cikin madubin nan ba, sai ya mayar da dubansa ga malam tare da faɗar, malam, aini nan madubi ne ka bani ba hoto ba. Malami ya ce, yanzu ranka ya daɗe, a jikin wannan madubin baka ga hoton kowa ba? Sarki ya ce, kai ne kawai nake gani, kaina ne kawai nake gani a jikin wannan madubin. Malam ya ƙara gyara zama tare da faɗar, haƙiƙa wanda yake a jikin wannan madubin shine ya ja waɗannan matsalolin. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin fadan nan suka jinjina wannan malami bisa irin wannan hikima tasa. Shi kuma sarki tun daga wannan rana ya canza halayensa, ya zama mai tausayi da kyautatawa ga al'ummarsa. To jama'a, duka-duka a nan zan dakata a bakin wannan labari, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba na wasu labaran na ban dariyar. Na gode.